There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ahmad Tijani ya ce akhbarani Allah ya bani labari. Eh, in ji shi manzo Allah ba shi labari. Ko bai taba ganin manzo Allah ba, bai taba ganin Umar ba, bai taba ganin Abubakar ba. Kai barin ga muku, ko Imam Malik bai taba gani ba, bai taba ganin Ibn al-Majishun ba. Amma wa akhbarani ta ina? Wai wannan mu ba mu san mu gane ba. To mun ji na aya ka akhbarani bashi, na hadisi ka akhbarani bashi. Yaya ku yadda ba mu yadda? Manzo Allah ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Kaga akwai wani magana muka yi maka ƙyale, wani bi shan cire ido, amma na ga ya dame ku sunna da narin sir Allah duba. Akhbarani ya ce manzo Allah ya ga mai awwalan na farko bi anna al-marrata al-wa'idata minha ay min salati al-fati. Yace salati al-fati kawai, ba salatin manzo Allah ba. Allahumma salli ala Muhammad ba wannan ba. Ba manzo, ai kun san manzo Allah na da salati, Allahumma salli ala Muhammad wa ne, ya ce ba wannan ba. Salatul fati na ya fito, na zo in karanta muku isnadin salatul fati tauri kaza, tauri kaza, tauri kaza da hukuncin sa kuma. Sai sa bai yiwa wani abu, wani ya kawo abu yayi ma abin hukunci, sai kai kana son ka zauna abu ka fidda hukuncin bai yi, ba da kai muke ba. Mutumin Morocco ya kawo ya faɗi abin shi, muna kai. Qur'ani wurin Allah ne, bayani hadisai wurin manzo Allah, ba mu ya musaki. Jawahirul Ma'ani tijaniyanci wurin Ahmad Tijani, abin da ke ciki wurin shefto kai ba kai ka saki. Mun gane ko? Sai saka za mu tai muna tafiya har mu kai inda Allah zai kai mu. Yace an ba shi labari bi annal marratal wa'ida, in ka karanta salatul fati guda, Allahumma salli ala Muhammad al-fati lima uglika nasir al-haqi bil haq al-hadi ila siratikal mustaqima, ya ce ta'dilu min al-qur'ani sitta marratin. In ka karanta salatul fati guda, kan ka samu ladan salatul fati guda, she ka sauke Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi so guda, ka kuma koma Bakara zuwa Nasi so guda, ka je ka komo so shida. In kai so shida sannan ka samu ladan wanda ya sauke salatul fati guda. Na farko kenan. She ya ce yana cikin wani she ji daɗi, ya ce she na ji daɗi, thumma akhbarani, wai yana zo ne shi manzo Allah kuma ya zo. Ya kuma ce masa annal marratal wa'idata, ya kuma ce Muhammadu barin baka Tijani, Amadu barin baka labari. Annal marratal wa'idata, wannan na fari maka nan ka abin ya zaburar da kan nan, to gashi zan ga maka yanda yake. Annal marratal wa'idata guda, in ka karanta Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima uglika, in ka kai ƙarshe so guda, ta'dilu tana daidai min kulli tasbihin waqa'a fil kauni. Tunda Allah ya halitta ya fara kawo su annabi Adam da mala'iku, mala'iku da suke shiga cikin Baitul Ma'mur su 70,000 kowane rana guda, tasbihin da suke yi in an gama duka, da na annabawa tun annabi Adam har manzon Allah in an gama duka, da duk tasbihin zamanin annabi Adam da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da annabi Isa da Zakariya da Isa wa Iyasa wa Yusufa kullum min salihin, in an gama nasu duka baki ɗaya. Aha, har yanzu ba kai wurin salatul fati ba tukunna. Wa min kulli du'a'in, da addu'an da suka taba yi, kowane addu'a da mala'ika ya taba yi, kowane addu'a da ba annabi ya taba yi, kowane addu'a da wani mutumin kirki ya taba yi, har ai tashin alkiyama, babba ne ko kaɗan ne, salatul fati ya fi su. Shi yasa na farko dai duk wanda ya karanta salatul fati kimansa da daren ya fi na annabawa, ma'ana shi kenan, ya fi kuma zamun nan duk baki ɗaya. Sannan ga mai girma don ya bar manzo Allah ya gane abin da ake cike, ce wa minal qur'ani, sannan kuma yana daidai da Qur'ani so nawa? 6000 marratan, 6000 marratin. Sannan kuma kan a samu ladan salatul fati da ke fita bakin yan tarikan nan, in suka karanta salatul fati, Allahumma salli ala Muhammad al-fati lima uglikan nan, kan mu duka mu samu ladan sunna, she mun sauke Qur'ani 6000 times, sannan mu samu ladan wanda ya karanta salatul fati so guda. Wannan kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Kafirci ne. Wanda ya ji kuma still yana kai yana karatun, kafiri ne ko ba kafiri ba ne? Bayanin ga in bai maka ba, zo kuma ka zo ka kafa naka, ka buge wanga duka. Kun ga kafirci nan. To ga mai girma, ga wani babban kafirci nan ga Sheikh Ahmad Tijani yana gaya mabiyansa, in baka ji ba, ya ce idza masaka zamanu yawman bi daimihi fanadi ayya Tijani ya wahid al-asri.
Ko me ya same ka na kunci da damuwa da muke cewa a kira Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Wannan addu'an nan ya ce ƙyale Allah, nadi ayyati jani, ce Tijani bukatan ka ya biya. A ilahum ma'allah, akwai Allah tare da Allah. Amma an samu waɗansu munafukai suna gyara mazhabin wanga darikan da wanda suke ciki. Ba kiyayya ba ne. Ina gaya, ai ka ce baka sani ba, ina gaya maka ne. In ka dage kana ciki fa. Mun gaya maka ka je ka samu yariya ko baka musulunta ba, kai ka samu wata kasa daki kana ta kwana da ita, kana ta kwana da ita, shi muka kira ka muka yanzu ko kace ashhadu an la ilaha illa, shi muka ganka ko ka kama nawa ko siya za ku, shi muka ce ya wawari nu, shi ce da bi mi wari nu, ada ya mi girlfriend nu, ya ce okay islam ya girlfriend uye sa ya zina, shi ya ce o mati, shi ya koma gobe yayi zina ne ko ba zina ba ne? In ai ma mutum bayani abu bai sani ba daban ne, amma in ya sani ya koma yana yi abin da muka sani yana ciki har ya mutu ciki, mushriki ne, arne ne. Magana mu duka kenan. In ya maka alhamdulillah, ni ba ruwana. In bai maka ma ba, ba ruwana. Ni wanga abin da nake faɗin ga, kun ga maganan ga, gobe kiyama na sai a gaban Allah ya bayani. Kai kuma yanda kake karewa, kai ma je gobe kiyama ni in zo da wanga bayanin da na yin ga, ni ba ruwana ya muku daɗi ko bai muku daɗi ba, amma gobe kiyama na zo gaban Allah da wanga bayanin. Kai kuma da kuka ce ba kafirci ba ne, ba komi ba ne, extremism ne, ana tara babin ga, an ce Allah ba kowa ba ne, ka ce ba komi ba ne, an ce kul wallahu ahad shay shay anyas ne, ka ce ba kowa ba ne, an ce kaza ka ce ba, she ka kare su, ni da kai mu gamu gaban Allah. Na ransa da Allah ban shakkan bayan wanga magana mutu yau in te da wanga magana gaban Allah, ba shakka ciki. Amma wani wai babana, ni na rana babanka, wai iyayenmu, na rana da iyayenku, ni na rana da baban wani. Ni batun Allah da manzo Allah ya dame ni. In na koro maka abu she ka je ka auna da wanda ke abin. Amma yanzu ni na yi bayani, ni ban kira sunan ko, she kai ka ba wani, kai ka zage shi. Ko dai? Yanzu an ce wani hanci shi. Wane ne ci masallacin ga?
Allahu Akbar.
She ne haka, wane ne? She ka ji, she ka ji, ka gani ko yana cewa wai hancin Shehu. Don Allah ni na kira sunan Shehu. Kai ka rena da kai ka rasa wanda za ka rena, she ka doki hancin ka je ka bashi. Kuma wallahi kan wanga ni na shirya yi gaba da kowa. Bada bainana wa bainakum al-adawa wal bagdaw abadan.
Allahu Akbar.
Kuma in ba munafinci ba, wanga mawkifin akwai wanda bai san Darul Hadis kai ba. Yanda muke kenan. Yanda muke kenan, baka san mu ba za ka fara sani mu. In baka zo da sauri baka san da muke, haka muke. Dama muka sai a wurin wazi ba abin da maluma muke yi, suna karantawa ne, ana jan aya Qur'ani a daura kaulasa, a ja a daura, har ma akwai maluman da ake, akwai wanda ake ce malam mai Jawahirul Ma'ani. Amma don an bari kun lalace, to mun hau doki, ba abin da zai hana shi ikon Allah. To wanga shirka kenan, kun gane? To shine manzon Allah ke gaya muna, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ke ba mu labari, ya ce thumma laqitani, she ka zo gabana, la tushrik bi shay'an, baka tara kowa da wani, ba wanga kwama talan ciki. Allah ya ce la ataituka bi qurabiha maghfiratan, na buge ka da gafara nan saka gidan aljanna. Don Allah yanzu da na gaya maka ga da wanda zai shagobe ka ka kai gaban Allah ka je ka iske, wane ne masoyinka? Ni ne masoyinka. Shi sa ni ne masoyinku, wayan ga munafukanku ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli.